Adam Zango shi ne babban baƙo na musamman a zauren Jita na wannan mako, kuma sun tattauna na tsawon lokaci akan batutuwa da dama. Da Adam Zangon ya taɓo alaƙarsa da Dauda Kahutu Rarara, ya bayyana irin kalan zaluncin da Dauda Kahutu Rarara ya riƙa masa a lokacin da suke tare. Ya ce sun sha tafiye-tafiye aƙalla ya kai su 10, amma Rarara bai taɓa masa wani sallama mai kyau ba. Adam Zangon ya yi iƙirarin cewa idan da za su maka Rarara a kotu kan tsohuwar ƙungiyarsu da ta rushe mai suna 1313, da tabbas za su yi nasara a kai. Amma ya ce sun bar shi da Allah. Ga da yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Sannan kuma ba zan sake bari wani ƙato ya ja ni ba, saboda abu ne za a zo a gaya maka. Na farko, ina da matsayi biyar. In na sa Ali Jita zan zama matsayi 10. In muka je kuma, in na je ni kadai za a bani miliyan 10 ne, amma na tafi da Ali Jita za a bani miliyan Yawwa.
100 ko 200 ma.
To da in je za a bani miliyan 10, na je da Ali Jita an ban miliyan 100. A adalci na, idan na ce na ɗaya adalci na baka miliyan 20, na zalunce ka.
Gaskiya ne.
To amma wurin waɗanda suke jagoran mu muke yadda ba fi suna suka fi mu ba.
Ba ɗaukaka ba.
Ba ɗaukaka ba, kawai kuɗi ne suka fi mu. Kuma kuma shi kuɗin nan da kake gani, in kai ma ka ce za ka abin da su suke yi, nema.
Ba ma kuɗin suka fi mu ba ne. Za ka nema ta hanyar da suke nema. Za ka ma fi su samu.
Yauwa, za ka samu. In ka ce za ka haɗa jama'a, kai ma ka tafi duk inda ka je,
Kai ma ka je ka nema. Za a baka.
Za a baka.
Kuma cikin girmamawa ma.
Kuma wallahi in za ka je kai kadai, abin da za a baka da jama'an nan wallahi ba za a baka ba. In za a baka miliyan 5 ka tafi da mutum 20, sai an baka 50. Ko mutum baya so, shi kanshi in ya duba ya ga waɗannan tarin jama'a, wai dan shi aka zo, amma ga wanda yake wakiltar su nan. Kuma kafin ya zo da ya ce zai zo, ya dan ajiye wata miliyan 5 ce zai bashi.
Eh, sai ganka da yawa.
Amma da ya ga mutanen zai ce to mun gode, mun gode, wannan sai ce za mu yi magana. Kai da ka zo da su ɗin, kai za ka dawo ka amsa wata 20 ko 30 ko 50. So a rashin adalcin anan shine ba kai kaɗai kake son kuɗi ba.
Kowa yana buƙata.
Ko yana buƙata, kuma baka san me mutum ma ya baro wannan. So amma san da nake bin Rarara, ina iya haƙura da abin miliyan 1. In Rarara ya sa ya kira ni ya ta roƙo nan.
Ku tafi, ku tafi.
Za mu je kaza da kaza, in aje wannan abin tafi, mu je mu gama mu dawo, ya tura min 300,000 ya ce Za mu yi magana.
Abin da aka samu.
Ina tsammanin duk tafiyar da ne da Rarara har rana mai kamanta yau, daga lokacin da na fara bin shi muna yin sabgar siyasar nan, akalla zan iya yin tafiya 10 wani abu da shi duka a wannan.
Kun yi Nijar ko?
Eh.
Kun yi tafiyar Nijar ɗin nan ta Bazoum ne?
A wannan duka daga Najeriya har Nijar din. Za mu yi maganan nan, har yau maganan da ba yi ba kenan.
A in an je an dawo.
In an bani naman nan an ce ga wannan Za a yi magana.
za a yi magana an dawo.
Abin da sallama kenan, bai taba wuce naira dubu ɗari uku ba.
300, 500 ba. Ba kai 500 ba.
Bai taɓa bani naira 500,000. Ina faɗa mutane suna gani kamar ƙarya ne.
Ah, mu mun san mu da muka yi tatin tatin.
Kuma rashin adalcin da mutane suke yi, Bahaushe ya ce daidai ɗin wani karkataccen wani. Ta iya yiwa kai Rarara kun yi mamala da shi, ya ma hidiman miliyan 10, ya ko ya taɓa maka. Ni dan na ce bai min ba, dan me zaka ce ƙarya nake?
Gaskiya.
Ka fahimta ai. Babu yadda za a yi kai daidai ne, Rarara a tsaye yake a gurinka, ni kuma ya karkace min, kuma ka ce kar in yi magana.
Magana. In kai ka yabe shi, kai kuma tun da abin da ya ma.
Shikenan, kai ka yabe shi, ya maka abin yabo, baka yi laifi ba. Ni kuma in zagi ne in zage shi, ya cutar da ni, ya yaudare ni. Wannan shine abin da yake faruwa a wannan masana'anta. Saboda haka ina kira ga waɗanda ma suke tare masa rigima su riƙa sanin cewa fa idan su an yi musu daidai, to su daina danne hakkin na baya waɗanda suke complain baya musu.
Ni ka san abin da na yi tunani da mun yi da wuri, ko da yake dai Allah haka ya tsara tsare shi. Ka san da aka yi tashi kafa ƙungiyar 1313, akwai abubuwan da da yawa dukan mu bayan an ruguza ta muka yi shiru da bakin mu. Muka ƙi faɗa. Wala Allah da mun faɗa wasu mun ɗan ba su idea za su kiyaye.
To ina ganin dukkanmu da muka fita 1313, Rarara bai daina amfani da 1313 da mu din a cikin ta ba, ba ma nan amma yana amfani.
Ba ma ciki ana amfani da Tunda ai ba mu fito officially mun ce mun fita.
Mun ce mun fita ba. Kawai fita muka yi salin alin.
Ka san za ka tana abin da ya sa muka fita?
Kai, gaskiya ni da ba zan iya tuna.
Ni dai na san an da muka fara ta, ka san Baban Chinedu ne ya encouraging din mu shigo, shi ya dinga kira mutane, kira kaza, ga tsari ne za a yi na taimakon juna da taimakon mutane. Duk na ga yanzu shi ake yi a wannan sabuwar jam'iyyar, da dai bayanan da aka yi da yadda za a je neman kuɗi da percentage na ƙungiya da kuma percentage da za a ce wanda ya nemo harkar zai sai kan ba su. Allah sarki, Nura M Inuwa nake tuna. Nura M Inuwa zai an je aka yi hoto Jita ka shigo ya halaka. Wai aka ganga kawai a TV ya halaka.
Ya halaka.
Zan kira Nura M Inuwa ku ji labarin ya halaka a gurin shi next episode. To shi ya halaka nan dai aka ganka a bidiyo ko hoto ka halaka. To yanzu na ga an halakar da mutane da yawa. So ina ga abin da ya kawo siyasa ce gaskiya. Da aka fara ta.
Idan muka ce za mu ɗauko takardar da muka yi MOU na 1313, muka maka shi
a kotu, wallahi muna saboda
wallahi azim sai mun yi sai mun yi winning Amma me ya abin duniya kuɗi.
za mu yi winning kan shi sosai. Eh, shi sa na ce maka ai abin da mu muka jure muka ki faɗa saboda mun san abubuwa da yawa mun fi ƙarfin shi muka kawo da kai. Na yanzu da yake tafiya da su ba lallai su yi wannan juriyar ba.
Ba za su yi ba, amma ba su da laifi.
Ni ba na ganin laifin su.
Ka ce Wanda ruwa zai ci shi, ko takobi ka mika masa kamawa zai.
Ka gane? Zai kama. So abin da mutane ba su gane ba ga 'yan fim ɗin nan da ake ta zage mutane suna bi suna bi. Shi ma Rara dama ya samu. Ni ina ganin laifin shugabanci kamar irin ka, irin su Ali Nuhu, wanda shi ya samu dama a gwamnatance ma.
Shi shugaban shi ne ma wanda ma ya kamata zai iya ɗaukar
In gwamnatin nan za a bi shi ne wanda ya kamata ya tattara kan 'yan fim ɗin nan. Na yi hira da shi Ali Nuhu, mostly abin da yake gaya min a nan ƙarshe cewa yake mutanen mu ba su da ilimi, ba su yi karatu ba. Ko ba su yi karatu ba, akwai hanyoyi da zaka nema musu su samu jari mai ƙarfi, Tun da kai haka na gurin dama mutane suke samu da a shiga siyasa.
Shi yasa ake ba ilimin ya jagoranci su ai.
'Yan fim ɗin nan wallahi da an musu gata suna da inda za su kama, da yawan su ba son siyasa suke. So amma mutane ne suke neman su yi surviving kowane hanya suka bi. Wallahi akwai wanda nake ganin su a cikin tafiyan nan bayan da za su yi ne.
Abu.
Wasu 20,000, 50 wahala take musu. Ka zo ka ɗauke su ka wasu 200, 300, ya za ka hana su ka ce mai su je?
To amma yanzu ka gani, yanzu a cikin waɗanda suke tafiya da shi akwai waɗanda sun samu dama a gurin shi, daga miliyan 1 zuwa 100 ya yi musu wannan hidima. Amma ba za ka kalle su ka ganni ka kalle su ka ce sun fi ni Daraja ko wani abu.
daraja ko wani.
Abin a nan shine, idan ka ce za ka yi rayuwa ne kawai kuɗi ne a gabanka, to za ka rushe mutuncinka, kimarka, darajarka, kariyarka ba tare da ka sani ba. Kuma ba abu ne da za ka ce an yi bari kawai an ture shi ya warkaje, a'a, abu ne da yake fila ne ya dan sai can ya dan balle, can ya dan balle, can ya dan balle, can ya balle, wata rana kawai sai ga yayin lagara ya zube duka. Bari in yi misali da Lawan Ahmad. Lawan Ahmad ya dage ya yi nema wa kansa kariyar
Kariya ta fim, ta series, yana ɗaya daga cikin manyan series da ake alfahari da shi a arewa da ya fara shi.
in ya riƙe ta, yadda ya samu daraja da kima a gurin 'yan kallo. Idan ya riƙe wannan darajar da kimar
Da ɗan abin da yake samu a fim
da ɗan abin da yake samu din a haka, na rantse da Allah wata rana yana zaune zai samu wani abu mai girman da zai sha mamaki.
Ni abin da ma nake ta cewa, a cikin fim ɗin shi zaka iya tallata in ma gwamnatin ne a cikin series ɗin da kake kuma ka karɓi manyan kuɗi.
Shine ai. Ai ya riga ya fi kowa fa
Maimakon ka kai exposing kanka haka ka shiga siyasa directly.
A harkar midiyan nan.
Eh, ya fi kowa.
Harkar YouTube ɗin nan ya fi kowa samun kuɗi, ya fi kowa wannan. Amma Allah alamu, ban san dalilin da ya sa.
Siyasa ce, ka san shi zai ce shi dan siyasa ne.
Ai ka daina maganar siyasa. Ina maka maganar kuɗi ne kawai.
Allahu.
Shi yake juya su duka. Babu wanda yake yi yake bin Rarara dan ya kawo wa Najeriya ko arewacin Najeriya tsaro Ko masana'antar.
ko Kannywood ko masana'antar.
A'a, kowa cikinsa yake yi wa.
Amma kasa ce mun arbakin su mun ci musu albasa.
A'a, mun riga su zuwa ajin fa. Mun san wani irin waye yake yin expo a cikin ajin namu.
Mun san da abin da ya faru.
Mun san abubuwan da aka yi.
Yanzu ni ina gani ma movement ɗin sai in predicting me zai faru ma gaba.
Sai da aka fara yin amfani da mu aka yi. Wallahi ni ma zan iya.
Kana duk na yi wannan predicting abin da zai faru. Da yake faru.
Ni ya ma Ni ma na yi dan kuma gashi nan sun fara fito suna jefo bama bama su.
Eh, kuma a ƙarshe za a yi, amma abin da nake so in gaya ma cewa damar da muka samu kamar irin su Ali Nuhu, A ilimance zai iya tattara 'yan fim ɗin nan, a gwamnatance gwamnati ta taimake mu. 'Yan gari ma ba su sani. In once kai empowering ɗin wayanda suke fim ɗin nan, ba za ake amfani da su, kowa ya zo ya ebe su, sun zama me zan ce ma, kaji kawai, wani ya dan babba su abu ya amfani da su. Tunda mutane ne zaka gan su an san su. Matsalar industry ɗinmu da ake fama, za ga non face ka san shi amma yana struggling. So shi kuma wanda yake struggling, kamar yadda ka faɗa ne, wanda yake ruwa kan miƙa mai takobi ma kama zai, to zai bi. Amma inda waɗanda suke da dama a ciki suke da ilimi, kai Adamu wanda za ku za a lissafa, Ali Nuhu, Adam A Zango, Sani Danja ko su Yakubu Muhammad, ya kamata a ce an yi haɗu kai, an yi wata
Aini jahili ne. Tunda ban iya turanci irin na Ali Nuhu ba.
Ah, bara a ce ba jahili Amma ko ma me ne Shine ilimi.
A wurin ɗan arewa turanci ne ilimi. Idan ka sauke Qur'ani so 60, sunan ka jahili.
So yanzu da mu ce Ali Nuhu a matsayin shi, tunda a gwamnatance ya samu dama, kamar yadda Rarara yake iban 'yan Kannywood a yi, abin yana mana ciwo in na ji ana ta zagin 'yan Kannywood, ko movement ɗin ba tare muke ba komai.
To ai wai an zagi ɗan Yake dariya.
Duk wanda in na ji ana zagin 'yan Kannywood, ina kamar ɗan gidanmu ne. Eh.
Jaki ne.
Jaki ne wallahi. Bana in dai ɗan Kannywood ne ya ji yanda ake cin mutuncin ɗan Kannywood.
Kawai riƙa dariya, ai, ake
Yanzu ko mu da ba ma tallata gwamnati ko ba ma su, akwai waɗanda su ba ruwansu, za su yi ma generalizing ce 'yan Kannywood kaza su ne matsala arewa, ba sa duba kuma waɗanda su ba sa yi ko kuma suke, kuma yawancin mu mun fi yawa, wayancan din ba ka san su ba shi da yawa. So amma bari in kai ka, Ali Nuhu da yayi tsarin nan, ban sani ba yana da dama a gwamnatance, wanda zan ƙara kiran shi, ban so ci mai albasa, ya zo ya ƙara kare kanshi akan wannan. Shi ya kamata yi wani movement da zai empowering 'yan arewa. Na akwai programs da muke ta gani da yawa, ko recently na ga wani abu da aka yi a Lagos da Hannatu Musa suka yi, an fitar da manya-manyan kuɗi amma ba fuskar ɗan Kannywood ko ɗaya. Su kuma mostly in ka je gurin a gwamnatance ka tambaye su, sai su ce ai kuna da mutane na Ali Nuhu shi ne kaɗai dai wakilin. So inda zai yi tsari ya ce 'yan Kannywood ɗin nan, in ma Film Village ne ko Abuja nan, an ce Kano ba ra'ayi ba, a je a yi musu a wani guri, a empowering ɗin su, duk shi zai je zunguro musu wani abu da za su kare mutuncinsu, a daina amfani da su a siyasance.
To ni ba zan ba kare Ali zan yi ba. Amma yadda Ali Nuhu yake gudanar da mulkin shi, yana gudanar da mulki ne kamar yadda Najeriya take gudanar da mulkinta. Ɗan Najeriya, idan ka zo ka gyara, ka shigo local government ɗin su, ka gyara duka makarantun local government, zai wahala ka zo ka samu a wuri ana zaune an yi dandali ana cewa kai wane Eh.
An yabe ka. Ba ruwansu.
Za ka raba 10 10,000, insha Allah gani za ka yi ana faɗa a bidiya, wallahi duk wanda ya taɓa wani ya mun kashe.
Kowa ta kan shi.
Sai ko yawwa.
Kowa me zai samu yake.
To da Abin da Ali ya yi shine abin da 'yan Kannywood suke so. Ofis ɗin da yake ciki, in ba zai ce zai yi amfani da ra'ayin shi ba, saboda in yayi amfani, na tabbatar da akwai waɗanda Ali da ofis ɗinsu ya ba ya samu musu daman da suka je suka maybe suka ɗan ƙara karatu.
Ya gaya mana duk wannan programs.
Ko suka samu kayan aiki.
Matsalar shi dai da mutane ba su bibiya wayannan programs din, yana faɗa ba a bin shi, ya faɗi yana
Da ka tara mutane ka ba su kwamfuta, Gara ka ba su
Eh, ka koya musu sana'a. Wanda ce da ka ba mutum wannan, gwanda ka koya mai kamun kifi.
100,000.
Su haka suke ji.
Eh, to shine wannan shine 'yan Kannywood. Kawai ka zo da kuɗi Ka siyo abubuwa, computers, cameras, light na miliyan 100, ka ce za ka ba su.
ka ba su.
Gara ka zo da miliyan 10 ka ba su. Kar ma ka ce musu zo wani karɓa, kawai sai ka samu mutum ɗaya ko biyu ko uku ka ce gashi wannan, ku je ku raba, ka gama da su.
Shi ne burin. So kana ganin akwai hanyoyi da za mu
An baka 5,000, an bani 10, matsala ce. Ai shi sun je sun zaɓi kawai kaza da kuma sun ba mu, mu suka raina kaza. Ba tone tone ba. Akwai lokacin da muka taɓa haɗuwa da mai girma mataimakin shugaban ƙasa.
Yanzu siyasar ka tana gidan mataimakin ƙasa.
Eh, ai ni ba siyasa nake ba.
Ok, kai ka ce dama kawai shi kake kawai.
Ni kashe tima nake yi. Ko yana siyasa.
So kai ba APC, Rara ya ce dukan ku yan APC ne.
A
Kuma ya ce wa ya ba da doka kowa ya zaɓe.
Yanzu wani jam'iyya kake kai?
Ni gaskiya wanda jam'iyya yanzu. Ina da dai
Da ka faɗa ma zan ce na ID card ɗinka na ƙungiya da kai wannan.
Na jam'iyya. Eh, jam'iyya.
Zaka ce ba kai ba.
Eh.
To ba ka da Yawwa.
Officially baka da jam'iyya.
Ba za ka fito ka ci baki kai wannan cewa kai ɗan jam'iyya kaza.
Sai kana da ID card da registration na jam'iyya.
Sai kana da wannan ID card Na jam'iyya. Shine kace kake za ka iya kare mata mutuncin ta.
Halattaccen ɗan jam'iyya.
Za ka iya saka baki a cikin in hanya ba daidai ba, amma ba ka da wannan, kawai wai kai ɗan APC ne.
Sai ran zaɓe kawai fa za ka fita ka dangwala. Kuma ka zo kana riƙe dukan ƙirji kana ce ni dan APC ne, ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne, har bakin mu ake ara. Ko ni na zo na ce wani ɗan APC ne, ba wanda na ce wa wani ɗan APC ne. Kuma sun ga na yi abubuwa da ya shafi wasu jam'iyyun na wasu mutane na waɗanda suke shiga rayuwata. Wato idan zaka ce maka yau kana zaune a gida, sai aka ce an kama kaninka, maybe ya bige wani, suna police station an kulle shi, to abin da zaka fara tunani shine bari ka je.
Ka ji
ka je kai abin da zaka yi, aka ƙi sakin shi, duk yadda zaka yi, the best thing abin da zaka yi, wa zan iya kira wanda zai iya magana a saurare shi? Ina tabbatar maka da cewa wanda ya taɓa baka kuɗi babu inda zaka same shi. In wayarsa ce, ba zai ɗauki wayarka ba. Amma idan ya san cewa wani yana yi na ne saboda girma na da matsayina da taimakon mutane da nake yi, in na ga wayansu ba roƙo ba ne, yana gani eh zai ɗauka. A wani kaza kamar yawan ce wallahi wanka ya daɗe, ƙanina ne, kaza da kaza da kaza da kaza, sai ya ɗauki waya, sai ya kira, sai a biya maka buƙatar. Ya fi kuɗi. So irin waɗannan ya kamata a ce siyasan da za mu koma ya Kannywood shine me za mu yi da bayan mun yi za a biyo mu da kayan aiki ko da sponsorship na komawa makaranta a yi karatu.
Sosai, muna buƙatar shi.
Ka fahimta?
Da film village ɗin nan da kayan aiki da sauransu.
Har yanzu ba duk ba wani dan, ban san mutum nawa ne ma suka je makaranta suka karanci
harkar film ɗin ba, film making.
Street ne kawai.
Tuntuna ake magana nan har an kasa samu.
Eh.
Gatan da za a yi wa Kannywood kenan a yi mutane.
Shine. To amma ba shi mutane a kawai a ba su kuɗi ko buhunhunan shinkafa.
So yanzu wannan kana ganin shi ya sa Ali Nuhu ma ya rasa ya zai da mutane.
Ali baya, babu abin da zai, babu wani abu da Ali zai ya burge ɗan Kannywood. Saboda dama abin da ake jira ai Ali ya failing.